Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkanku da shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Sirajo. Yau na zo muku da update akan token information, wato yanda za ku duba information na coins kafin ku siya. Yawwa, kafin mu ci gaba zan muku wani ɗan bayani dangane da listing na Pi Network da aka yi. Shi dai Pi Network project ne wanda yake ƙarƙashin blockchain mai zaman kanshi na Pi Network. Blockchain ne mai zaman kanshi wanda sun yi building ɗin shi wajen shekara wajen 4 ana yin wannan, suna gina wannan project nasu. To Allah ya yi ya shiga kasuwa, sannan kuma kasuwar da ya shiga ba wai bai fito a ƙaranci ko in ce a ƙasa da farashin da sauran coins suka fita ba, saboda ya fita da daraja sosai. Abin da mutane ba su sani ba akan Pi Network, da a sauran coins manya waɗanda suka shiga kasuwa ba wanda ya yi darajar Pi Network. Yanzu idan kuka duba a cikin tsararrakin Pi Network irin su Bitcoin, Ethereum, Solana, Litecoin, XPR irin da sauransu haka, irin su Solana, duk ba wanda ya kamo shi daraja idan kuka kula. Sannan kuma yanzu a cikin wannan shekarar zai iya muguwar faɗuwa sosai, amma kuma zai ɗaga saboda akwai waɗanda har yanzu ba su saida nasu ba. Sannan kuma akwai waɗanda ba a yi ma migrating ba da waɗanda kuma suka yi wannan lock up na coins nasu. Idan kuka duba za ku ga Bitcoin a 2009 farashin shi yana 0.001, a haka ya fita kasuwa. Sai Ethereum shi kuma a 2015 farashin shi yana 0.74 USD. Sai Solana a 2019 shi kuma yana 0.04. Sai Litecoin a 2011 yana 0.0 0.30. Sai XRP, a XRP shi kuma lokacin shi yana 0.005. Wannan kenan. Sai kuma Pi Network a wannan shekarar shi kuma za ku ga yana a dala 2 ya fita. To ku duba da kyau za ku ga Pi Network shine ya fito da daraja fiye da sauran coins. Wannan kenan. Sai kuma abin da ya kawo mu shine bayani akan token information. Yanzu idan kana son ka duba token information na kamar Bitcoin, ko in ce muku bari in maku misali da Pi Network da aka yi listing ɗin shi, za ka taɓa akan kamar a ce Pi Network za ka shiga wajen nan gurin, za ka taɓa shi, sai ka taɓa inda aka rubuta trade nan gurin. Amma kuma ya kasance exchange da za ka suke buɗe irin wannan abun sun haɗa da Gate.io, da akwai wani application mai suna Coinbase ɗin nan, shi ma suna nunawa. Za ka taɓa trade kamar yadda kake gani. To amma kuma akwai wani Coin Market Cap ɗin nan, shi ma za ka iya shiga domin ka iya yin wannan binciken. Idan ka shiga cikin Coin Market Cap kamar yadda kake gani, za ka taɓa akan coins ɗin, kana taɓawa za ka ga information akan coins daga ƙasa. Kun gani? Suka ce market cap ga ya nan 2.08 trillion na Bitcoin kenan. Ga ya nan volume, ga ya nan max supply, ga ya nan all time high and low. Kun gani? To amma ni na fi fahimta a Gate.io. Na fi gane Gate.io, sai in taɓa trade kamar yadda kuke gani. Idan ka taɓa trade, ga wata alama can ta chart. To chart ɗin nan shi za ka taɓa, shi ne zai baka dama ka taɓa overview ɗin nan wanda zai nuna ma. Yanzu idan ka taɓa nan gurin, ga inda overview yake nan gurin, nan za ka taɓa domin ka san information na coins kafin ka sai coins kenan. Yawwa, kamar yadda kuke gani ga ya nan sun buɗe min information na coins, ga ya nan inda ranking ɗin na Pi Network shine na 36 a cikin tsararrakin coins ɗinsu irin su Bitcoin da sauransu, shine na 36. Sai kuma market cap. Market cap ɗin shi kuma ga ya nan, shine jarin da aka zuba mai a ainifin kasuwa kenan. Shine ga ya nan 4.24 billion kenan. Sai kuma circulating supply. Circulating supply kuma yawan, kamar a ce yawan wanda yake hannun mutane ko kuma wanda ake juyawa a kasuwa. Circulating supply shine 6.33 billion Pi. Yauwa, wannan kenan. Yauwa, sai kuma inda aka ce release date, shi kuma an yi sake shi ne, ko in ce an tura ma exchanges shi a 2015, 19 ga watan biyu 2015. Wannan shine lokacin da aka tura shi a cikin exchanges. Sai kuma all time high, shi kuma wannan kamar lokacin da aka tura shi ne, turawa ta farko an tura shi a 2015, an yi listing ɗin shi a ƙarfe ɗaya da 2025, an yi listing ɗin shi a ƙarfe 1 20 ga watan biyu kenan. Sai wannan na biyu shi ma an a lokaci ɗaya dai aka yi listing ɗin shi kenan, all time low wannan kenan. Sai kuma max supply, shi kuma max supply kamar yawan wanda yake a duniya gaba ɗaya, da wanda aka yi staking da wanda aka yi menene, shi muke da 100 billion, 100 billion wannan kenan. Ga yana, wannan shine 100 billion. Yawwa, to waɗannan abubuwa su ne za ka rinƙa kula kafin ka sayi coins da kuma ka san information na coins. Kowane coins yana da irin wannan information nashi. Kamar dai su waɗannan za ku ga blockchain ne mai zaman kanshi wanda in za a yi listing ɗin coins ana jingina da irin waɗannan network network ɗin. Yauwa, sai kuma akwai number of exchange. Idan ka ga shi a cikin exchanger ɗaya, nan gurin za ka iya zuwa ka duba nan kenan, ka ga exchanger nawa ce ta yi listing ɗin shi. Kamar yadda kuke gani, wannan kenan. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je ya yi joining. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.